Assalamu alaikum. Sunana Shafa'atu Aminu, Shafa'atu Aminu Lawal, wadda aka fi sani da Jamisha Throw Pillows. Ni haifaffiyar Katsina ce. Na yi duka studies ina a Katsina, right from primary, secondary and tertiary education, duka a Katsina. Na yi primary school ina a Jabir Abdullahi Memorial Primary School da ke nan Katsina, wadda aka fi sani da Garama. Sannan na yi secondary school ina a Hope International College da kuma Kiddies International. Sannan na je Umaru Musa Yar'adua University, na karanta biochemistry. So after my service year, na ɗan yi proceeding into teaching line. Na yi teaching in various private schools da ke nan cikin Katsina. So having the interest in teaching, sai kuma na faɗa a Dr. Yusuf Bala Usman College of Legal and Islamic Studies da ke Daura, inda na obtaining professional diploma in education ɗina. Bayan nan sai kuma na fara business. So na fara business, ina sai da throw pillows, ina sai da baby sets, ina sai da table runners da bed runners da doormats, ina sai da tie bags da dai sauransu. Sannan kuma sai na zo ina sai da thrift abayas. Daga nan sai kuma na dawo recently ina yin voice overs. Okay, so my business idea, it wasn't my idea actually. Da farko it was an idea of my friend. Allah ya ji kanta da rahama, she's late. Maman Ihsan. Lokacin da na gama service, ina gida kafin gama ma ne gaskiya actually lokacin. Sai take encouraging ɗina, "Ki zo ki fara throw pillows mana, ki zo ki fara throw pillows." I was like, gaskiya ba na son yin wani abu da zai sa in yi aiki, saboda kawai abin da na sa ma raina, idan na gama makaranta zan samu aiki. So the labor market wasn't smiling at all. So sai na zo na fara tunanin, to ya zan yi? That was da 2019 2020, lokacin da ake coronavirus ɗin nan. Sai zan yi gyaran ɗaki a lokacin. Sai na ce mata ina son ta min throw pillows dan Allah. Sai ta ce mai ki da kanki? Na ce gaskiya ba zan ba. Sai ta ce to shi kenan, in kawo kayayyakin ta min. Sai na bata ta min su da yawa, wurin 20 pieces, na zo na jera a ɗaki. Sai lokacin corona ina zaune gida bani komai, gashi idan na hau online mutane kowa yana posting abubuwan da yake siyarwa. Ina zaune na ga to ni kullum sai dai in hau online in sauka. Sai na ce to ni zan siyar. Kawai sai na jawo filo ɗaya, na ɗauke shi hoto akan tile ma a ƙasa. Sai na sanya ina saida 1000. Kafin ka ce mai, mutane sun fara cewa suna so, suna so. Sai na saida duka throw pillows ɗin da ke cikin ɗakin, ina jin it's only one left. Da na ga shi kaɗai ya rage, sai na ɗan zare shi, na warware, na ga yadda ake yin shi, sai na maida na ɗinki. Daga nan sai na fara zuwa ina siyowa kayayyaki greenhouse, ina ɗinkawa ina siyarwa. Sai kasance abin ya karɓi, mutane suna so. To daga nan sai na fara tunanin, to ai throw pillow is something da idan mutum ɗaya ya siya ba za ka ƙara dawowa ka siya ba, saboda ba abinci ba ne za ka ta ci kullum. Sai na ga ya kamata in ɗan buɗe tunanina in ƙara yin wani abu. Sai na shiga, wata mata ta ce min tana son baby set. Sai na ce mata eh, ina yi. Kuma ni dama lokacin ban ma taɓa yin shi ba. Sai na ce mata tana sample ta turo, ta turo mani. Sai na wuce greenhouse kawai na nema kayayyakin da ake yi. Na zo na yi design lafiya lau, muka fara da 'yan gidanmu lokacin nan, gaskiya sun taimaka wurin ganin abin ya tafi yadda ya kamata. Muka yi, na aika mata, ta nuna irin abin ya yi lafiya lau. Daga nan sai na adding shi into abin da nake. Shi ma ina yi, ina yi, sai na tunanin to ai idan mutum ya haihu sau ɗaya, baby set ɗaya kana iya ma duka 'ya'yanka 10 amfani da shi. Sai na ga to ya kamata na ƙara. Sai na fara ganin amare suna yin, in sun yi throw pillows suna buƙatan bed runner da table runner, sai da introducing ɗin shi, shi ma aka yi ta yi. Daga nan sai na zo na fara doormats haka, shi ma na je greenhouse ina dudduba wasu abubuwa, sai na gani abu da ya kamata a ce idan na yi amfani da shi zai bani abin da nake so. Sai na siyo kawai, sai na fara trying, na ɗan yi, na sa gidana, na ga yayi, wanda ya zo, "A ina kika siyo wannan?" Sai na sanya shi ma cikin abubuwan da nake yi duka. So daga wannan na ga irin na introducing abubuwa, sai na ga tie bags su ma suna kawo wuta, saboda ina daga ana ɗan yi haka, kuma it's part of abin da nake cin da ɗinki ne. Sai na zo na yi, shi ma mutane suka karɓe shi da kyau da kyau. So ka san kuma idan mutum yana tafiya da zamani, kana ganin me ake so, menene mutane suke buƙata. Sai na ga yanzu duk hankalin 'yan mata ya koma wurin yadda za a fito tsaf. Sai na ga to ya kamata a ce na kawo wani abu, tunda gaskiya ni ban iya ɗinkin kaya ba. To kuma na ga mata suna son abayas. Na ce zan ɗinka, sai na koma na koyi yadda ake ɗinki kafin na zo na introducing business ɗin. Sai kawai na fara kawo thrift abayas.
Tunda lokacin nan abaya sababbi sun yi tsada kuma mutane suna so. Sai na kawo thrift abayas, mutane suka amsa, irin abin yana tafiya yadda ya kamata. Daga nan kuma alongside akwai side hustle da nake yi na graphic design. Ina graphic design haka, ina yin flyer da logo su na fi, saboda kaga a WhatsApp da Instagram yawanci 'yan kasuwa sun fi yawa, kowa kuma yana buƙatar wannan, ko kana da shi zaka so ka sabunta. To sai na zo, gaskiya ba ma wani ya koya min ba, kawai da karambani sai na dan fara yi haka, ina yi, ina yi, sai na ga yes, eh, dole ina da abinci a ciki. Kawai sai na dage, ina ta yi, ina ta yi. Sai na zo kuma wani dalili daga cikin dalilai ya sanya idea ɗin voice over ya zo mun. Kawai shi ma sai na kama shi na cafke. So daga cikin abubuwan da nake yi, gaskiya ina ji da voice over, saboda wani abu ne da ba siya zan ba, ba balin ce sai na siyar na ci ba, duk yanda na yi abu na zan siyar. So kuma mutane suna appreciating sosai. That's how the ideas came from.
Unlock the power of tea with Safe Tea. Did you know that tea can refresh your body and mind, boost your immune system, and even improve your focus and productivity? At Safe Tea, we believe in harnessing the natural goodness of tea to bring you the perfect blend of taste and tranquility. Our motto, "From nature's garden to your cup," reflects our commitment to quality and freshness. Indulge in our exquisite tea blends, carefully crafted to delight your senses. We offer a wide range of products like Buji Man Tea Blend, Republic Tea Blend, Timbuktu Black Tea, Herbal Tea Mix, Celestial Tea Blend, Ramadan Tea Collection, Doom Chai, Tombran Cereal, and Bean Flower. Enjoy our quality drinks, cookies, and greba, expertly tailored for professional conferences, corporate meetings, wedding receptions, and special occasions. At Safety, we promise neatness with impeccable packaging and presentation, professionalism in exceptional services, efficiency in timely delivery, and prompt support. Visit us today and experience the perfect cup that refreshes your body.
So abin da nake so na achieving gaskiya a businesses ɗin da nake yi duka, kaga business ɗina na throw pillows and all those stuffs da thrift abaya ɗin ma ina yin su ne a gida. So ina son ya kasance na kai wani matsayi da zan buɗe shago. Irin ina ce shago, shop, ba ina nufin ɗan ƙaramin shop ba, dan gaskiya tashi hararo shop ɗin nake so ba ƙarami nake hararowa ba. Ina son irin shop wanda yake da parts parts da yawa, saboda yanda nake yin abubuwa na ya kasance kowanne ina da category ɗin abin da zan saka a ciki. Irin kaga yanzu idan zan yi throw pillows, ina yin shi based on request, saboda da ina yi ina ɗinkawa, so ina zai iya kasancewa na ɗinka throw pillows red and blue da yawa, ina da su available, sai wata ta zo ta ce min ina son throw pillows amma pink nake so. To ina da su kuma still I have to make another one. To sai na zo na ka ya kamata a ce kawai na riƙa bari na yi shi based on request, dan mutum ya ce yana so ya odan abin da yake so, sai na zo na ɗinka. So abin da nake so na yi achieving shine ina so na yi variety of throw pillows na zuba a shago, yanda idan mace ta zo siyan kayan da za ta saka a ɗakin ta, kawai ina son wannan da wannan da wannan, ta gansu available, ta kwasa ta tafi. Haka baby set ɗina ma, mutane suna son baby set ɗina yanda baka tunani, saboda ina saka abubuwa da yawa a ciki wanda za su yi amfani mace yanda za ta yi nursing baby ta har ta gama. So ina son shi ma na riƙa yin su kawai da ka zo, tunda shi mutane ma da yawa gaskiya yawanci ba su da high taste akan shi. Idan dai kai na kalan mata da kalan maza, kowanne mutum yana zuwa ya ɗauka. So ina so in yi ire-iren su da yawa, da kuma in zuba thrift abayas. Idan ci gaban ya samu da kyau da kyau, in riƙa zuba har sababbi. Sannan idan kuma aka zo ɓangaren voice over business ɗina, ina so ya kasance na kai, tunda ina yin voice over na Hausa ne da na Turanci. Sai na ce na Najeriya kaɗai, kamar na yi limiting kaina ne. So tunda ina yin hada na Turanci, ya kasance voice over business ina ya kai all over Nigeria. Idan ana so a faɗi mutane waɗanda suke voice over artist, ya kasance sunana ya faɗo a ciki. So challenges, idan aka zo ɓangaren challenges, gaskiya zan iya cewa shine most sweetest part of abin da nake so na share. Saboda idan mutane suka ga kana yin abu, kawai za su ɗauka yanda ka fito ka fara haka kake ta yi, baka samu wani matsala ba. Amma kace kana da shi, sai a fara ku da kaza, ku da kaza. So challenge, it's the challenge, the business a 5 and 6 suna tafiya hand in hand ne. So gaskiya na samu challenges tun daga farkon da na fara sana'a na throw pillow. Abin da ya min daɗi na farko shine wannan throw pillows da na siyar nawa, na making capital da kuɗin na yi wani na fara business ɗin. Amma na samu challenges sosai saboda lokacin bayan na siyar da waɗannan, to ya kamata a ce na yi pillows ɗina sai na riƙa talla da su. Kagan ina siyarwa. To abin da ban yi ba a lokacin, kaga idan mutum zai fara abu dama akwai abin da yake shige mai duhu, kuma dole ba ma wani advice ɗin wasu mutane na seeking ba a lokacin, kawai na fara abu na off head. Kawai sai ya kasance sai na riƙa shiga online haka, ina ɗauko pictures, ina posting, ce ina sai da kaza. Ni abin da nake da shi in mind, ai pillow is a pillow. Idan ka ce kana son shi, yes, eh, shi zan mayar maka, saboda ban taɓa ɗauko abin da san ba zan iya yi ba. To sai akwai wata customer, ƙawata ce gaskiya, sai ta ce min tana son pillow, sai ta turo mani irin wanda take so. Sai na ga ai zan iya. Sai na ce mata to shikenan, sai ta turo min kuɗin ta, it was 8,000 lokacin, ba zan manta ba. Yar Bauchi ce. Sai na zo na je greenhouse, na tattaro kayayyaki, na zo na fara ɗinka pillow. Na gama tsaf, ni to me yayi mun yadda nake son filon ya kasance. Sai na tura mata. Ina jin yan gidansu ne ma suka zo Katsina gaskiya a lokacin. Sai na ba su suka tafi da shi Bauchi. To bayan mun tafi, muna mutunci da ita, muna mutunta juna, muna ganin mutuncin juna sosai da sosai. Dan gaskiya ta girme ni sosai, ta girme ni sosai ba kaɗan ba. Amma irin mun haɗu a social media, muna mutunta juna da kyau da kyau. Sai ta kira ni lokacin na yi tafiya, na je Malumfashi suna. Sai ta kira ni, tana kira na, "Hello Jamisha, wannan wani irin wulaƙanci." Jikina ya sanyi taɓas. Na ce a'a. Na ce ya kai ne wannan filon ko mai aiki na wallahi ba zan ba ta shi ta amfani da shi. Na rasa me zan yi. Ban san lokacin da na tashi da saɓule daga cikin mutane ba a lokacin, kawai na fara shirye-shiryen dawowa Katsina. So in na zauna abin zai ta damu na, mutane za ta me ke damun ki, me ke damun ki. Haka na tattara ina inawa muka dawo gida. Ina dawowa still yan group ɗin, ashe ita kuma a group ɗin da muke tare, sai ta je group ɗin sai take cewa ai Jamisha kaza kaza ta yi mata kaza, abin da ta ce ba shi ba. Ai yan group ɗin sai suka ta kira na. Kin yi kaza, kin yi kaza, duk na rasa ma ni me zan amsa. Saboda ni to me abin da na irin it was acceptable, irin ya kamata ce ta karɓa. Ita kuma ba abin da take expecting ba kenan. Sai na zo na fara bin su ɗaya bayan ɗaya, ina ba su haƙuri, kun ga tun abin da ya faru. Ni abin da na yi ina ganin yayi, amma ita ne bai mata ba. Abin da ke akwai ta dawo min da shi, zan ba ta kuɗin. To daga Bauchi zuwa nan ta maido min da kaya zai yi wahala, amma aika kuɗi ya zai fi min sauƙi. Sai na ce to gaskiya zan maida mata da kuɗinta. Ita kuma sai ta kama cewa ai wallahi ta fi ƙarfin ta karɓa kuɗin nan, ba za ta karɓa ba. Ni kuma na yi rantsuwa, na maya, na ƙara maya, na ce gaskiya sai na mai mata da kuɗinta. Sai yan group ɗin aka zo aka yi sulhu, aka ce mu yi haƙuri, ai tunda ana tare kaza kaza. Ita ma sai ta bani haƙuri, ta ce na yi haƙuri ba sai na maida mata da kuɗi ba. Ni kuma ni na rantse da Allah sai na mayar da kuɗi. Sai na ce gaskiya zan mayar da kuɗin nan. Da na zo mai gida na ƙara bani haƙuri, sai ba sai na mayar ba. Kuma irin rantsuwar da na yi, I know cewa ina da kafara. Confirm sai na yi, saboda yadda na yi tsakanin da Allah sai na mayar, kuma an hana ni na mayar. To wannan abin ya sanya har sai da na zo na yi wannan azumi uku da karya rantsuwa. Na zo na gama. To kuma bayan wannan akwai wani ɗaya shi ma gaskiya ina so na faɗe shi. Ina so na introducing ɗin wani ottoman table da na gani. Da na gan shi ba mere looking, it looks very simple and easy. Sai na ce ina so na introducing ɗin shi, na riƙa yi cikin abubuwan da nake yi. Na zo na fara siyan kayayyakin da zan yi. Ina siyan kayayyakin da zan ina ɗan yadawa. Sai wata ta gan shi ta ce min "Dala tana son wannan ottoman table ɗin." Na ce mata to ina yi. Sai ta ce min to, ta turo min kuɗin ta 12,000 a lokacin. Sai na zo, to lokacin ya kama ana bikin wata cousin sister ta na Kyana. Sai na zo ga biki ga wannan, ta matsa min a ranar da za a mata. Wallahi na zo na sha wahalan yin abin nan, na yi na yi na yi, abin nan ya ƙi ya ƙi, na kaɗa na buga na yi ya ƙi. I was like, to ni yanzu ya zan ce ma customer gashi na ce mata ina yi, kuma yanzu in zo bai yi ba, kuma gashi Abuja za a kai. An ka san Abuja nan ka kai musu abu, suna tunanin abu ne daga company, kuma ba su san a gida nake yin abubuwa na ba. Wallahi at longest last day da abin da na kashe kuɗi sosai beyond yadda ta bani. Wallahi na kashe kuɗi ya fi abin da ma yake za a iya expecting. Daga ƙarshe kawai sai na kira ta na ce wallahi na yi, amma an samu matsala saboda bana nan ina biki, na ba da a yi, da aka yi bai yi ba. Ta yi haƙuri zan mata refunding. Sai ta ce ba komai, kawai in mata throw pillows. Kawai sai na yi mata throw pillows na aika mata da shi. So wannan table da har yanzu yana nan gida na muna amfani da shi. Ya yi shapeless yadda ya kamata, amma ni da ke ni na yi abuna, ina son abuna, haka nan muna amfani da shi.
So daga cikin challenges ɗin da na samu kenan a wannan businesses ɗin.
Marhaban lale, yau ranar ta Arrijalu ce. Ina samari 'yan ƙwalisa, maza 'yan gayu, mafarkin kowace mace. Ina angwaye masu son burge amaransu, amarya ta kalle ka ta yi hamdala. Ina masu son kece raini tsakanin abokai. Ina oga mai burin ƙara wuf da zuciyar gimbiya uwar gida. Ka ga madam na maka murmushi a bagas babu sisinka, domin kuwa ta yi dace. Barakallah Tailoring Design na maku ahlan wasu halan, domin sun kure tunanin su wurin fitar da ku kunya, wurin zabga maku ɗinkuna daidai da zamani. Mace ta ga oganta kamar a Insta. Barakallah Tailoring Design na maraba da mazan da suka san kansu. Samari a garzaya kana tsaya kallon ruwa kwaɗo ya muku kafa. Kaga an maka sinacin baka da bakin magana. Tunda an zuba wanka da kayan Barakallah Tailoring Design. Samari magidanta kai har ma da dattawa. Barakallah su ne daidai da ra'ayi.
So, when it comes to tips of a successful business, ma zan ce ba wai growing a business ba, saboda business, wani business yana growing but it doesn't even look successful. Amma a successful business, tips ɗin ne a guri na ba su wuce uku ba. Na farko, ya kasance mutum yana da determination. You have to be very very determined cewa yes, eh, zan yi. Tunda na sa kaina zan yi. Kamar kaga business ina da na fara, ya ɗan zo da matsaloli here and there, sai na ga anya zan yi kuwa? Daga baya da daga kai, idan fa ban yi ba ɗin, to me zan yi? Tunda ai idan na ce aiki zan samu, to har yanzu ban samu aikin ba. Sai kawai na ga to gaskiya idan zan yi ɗin zan yi. So duk abin da mutum ya zo ce min ina so na fara kaza, zan ce maka ka tsaya, idan za ka yi ka samu ranka za ka yi kawai. Kada wani ya zo ce a to ai kin ga kin fara kina ta asara. In dai za ki yi ɗin, ko asarar nawa za ki yi, akwai wani abu da zai zo gaba wanda dole dole in dai kina yi ɗin kuma kika haɗa da addu'a, Allah zai taimake ki a ciki. So idan mutum yana da wannan courage ɗin da confidence akan abin da ya san zai iya yi, kada ka ɗauka abin da ka san ba za ka iya ba. Sannan abu na biyu, ya kasance kana buɗe tunaninka, kada ka zama ka yi limiting tunaninka a guri ɗaya. Kaga kamar da na fara throw pillow, ai da throw pillow kaɗai na fara. Amma daga baya da na ga idan to na tsaya nan, to kowa wannan ta siya throw pillow, wannan ta siya, wannan ta siya, sai na kuma na naɗa hannu, ba abin da zan iya yi kenan. Sai na fara bubbuɗawa. Kuma ko da na irin waɗannan creative abubuwan da nake ɗan yi, na ga yes ɗin idan mutum ya siya fa ya fa siya kenan ɗin, dole I have to make something. Sai na zo kuma na fara irin thrift abayas da voice over. When it comes to that voice over part, akwai lokacin da wata ta kira ni ta ce, "Malala, ina son ki min video invitation na aure." Ka san idan mutum yana graphic design ana expecting shi na wannan video invitation. Ni kuma ba taɓa yi ba, kuma ba taɓa tunanin yadda ake yi ba. Kawai abin da na sani, I can't say no. Ba zan iya cewa ban yi ba ko kuma ba zan iya yi ba. Kawai na ce mata ina yi lafiya lau. Ta ce min to shikenan, za ta turo min kuɗi amma ta nawa kike yi? Kawai na ce 2000. Sai ta turo min 4000, ta ce ga yana amma na zo na shiga online na nemi application ɗin da ake wannan video invitation, na kasa samun. Duk wanda na sauke sai ga wani features ne da shi daban ba wannan ba. Na nema, na nema, na rasa. At longest last I end up giving someone to do it for her. Sai na ba, na nema wani mai yi, na ba da aka mata, na tura mata. Daga baya da na zauna sai na ga to duk applications ɗin da na sauke ina ta going through, sai na ga akwai wani wanda ake ɗan dannawa a recording. In ka sanya pictures haka za ka yi recording. Kawai sai na fara recording, iyalan Alhaji wane da wane da wane suna gayyatar wane. Da na gama na kashe, na yi ta repeating ina saurare ni kaɗai. Na ce kawai da murya ta fito ras ras. I have to make money with this. Kawai sai na fara saka kayan business ina, thrift abayas ina ma lokacin na zuba. Sai na musu voice over. Ina mata masu son kaza da kaza, ina mata masu son kaza, ku zo na kawo muku kaza da kaza. Da na gama na kunna na ji ya tafi lalle lalle yayi lafiya lau. Sai dai posting. Muryar wace ce wannan? Wa ke yin voice over? Mutane, mutane. Sai na ce ni ke yi. Ina jin ba zai yi wata ɗaya ba, amma ba zan iya ƙirga irin voice overs ɗin da na yi ba. Abin ya karɓi yadda baka tunani, mutane suna so sosai. Kuma mutane irin akwai waɗanda suna ji ba san me nake cewa ba, sai suka fara magana to ki na Turanci, saboda akwai waɗanda ba su jin Hausa. Da na fara na Turanci, da na tunanin gaskiya ba zan iya Turanci ba, saboda ka san yadda Turanci yake, kwafsawa ɗaya za ka yi a sama ido. Sai na ga to idan dai har Turancin nan yare ne wanda ake koya, kuma tun muna yara muke ta koyo har yanzu, ya kamata a ce mun ƙware. Sai na zaƙe na ɗanyi, na yi playing, na ga ya tafi, ɗan foul ɗin da ke akwai na cire na sake, na ga ya tafi yadda ya kamata, kawai sai na tura. So akwai companies na ɗan yi mawa gaskiya, kuma it is sun yi appreciating sosai da sosai. So kaga idan da a ce na tsaya ban buɗe, kawai irin tana ce min tana son voice, sorry, video invitation, na ce kawai bana yi, da yanzu ban zo na fara voice over ba. And kuma abin da nake So mutane su ɗan fahimta. Kada ka ga mutum yana yin abu kawai ka ce ni ma sai na yi. Kaga ni ban taɓa tunanin zan yi voice over ba. Saboda ni ko sanda ina makaranta ina da tsoron magana gaskiya. Idan malami yana so na tsane shi ya tada ni in answer question. Ba ni so, ba ni so. Amma daga baya da na fara teaching, teaching gaskiya ya bani wani abu da ban tunanin idan ba shi ba wani abu daban zai bani. Ya bani daman tsayawa boldly na yi magana a cikin mutane saboda zan fuskanci ɗalibai da yawa na musu magana. So idan na zo wurin magana da mutane, ya cire mun tsoro. So kuma voice over is not for the weak. Saboda idan ma kai ba mutane ne za su ganka ba, za ka iya shiga ɗaki kai abinka, amma idan kai muryarka tana yi ta rawa, ta rawa. To idan ka samu kanka ya tsaye za ka yi. To mutane za su zo, "Da Allah ina so na koya." I was like, "To ya zan koya miki abin da nake cewa? I have my own voice, I have my own talent." Kawai ni da na ga product, ina ganin yana tafiya da caption ɗin shi ne. Kawai zan kalle shi in zuba mai caption in yi abuna. Don kika ce in koya miki, ta ina zan iya koya miki? Ba zai yiwu ba. So mutane su daina wannan tsalle-tsallen. Idan kana yin abu, kawai ka duba menene abin da Allah ya hore maka wanda zaka iya yi, ka yi. To in kana tsalle-tsalle, wannan ba zai ba kai ka inda kake so ba gaskiya. Kaga wannan tana ciniki, ni ma na koma na saki nawa. Wannan tana ciniki kaza, na saki nawa na koma kaza. Abu na ƙarshe shine haƙuri da support. Idan kai haƙuri akan duk abin da ya zo maka a business, no matter how good, no matter how bad, no matter how big or small, za ka yi achieving abin da kake so, ka yi haƙuri. Sannan kuma sai support. Gaskiya na samu support yanda ya kamata. Idan mutum ya samu support gaskiya, ko da shi ya ji alamun yana so ya daina, to wannan support ɗin zai sanya ya ci gaba. Support daga iyaye da kuma miji da 'yan uwa. So idan mijin ka yi supporting ɗinka shine na farko, dan ya ce ba ka yi ko kana so ka yi ba mai za ka yi. So na samu support daga mai gidana gaskiya yanda ya kamata. Sannan iyaye na da ke gaskiya a gida nake ayyukana. Duk idan na samu oda na kayayyaki zan je gida saboda ina da 'yan tayi, ina da ƙannai mata da yawa, za mu zauna mu taya, su taya ni. Saboda wani lokaci zan iya samun oda na pillows da yawa. Akwai lokacin na samu oda na tie bags wurin 400. Ba zan iya zama in yi pieces 400 ba. Haka muka je muka taru muka zauna, ina jin a cikin kwana 4 muka gama shi. So kaga idan babu wannan support ɗin, babu. Akwai sanda idan zan yi pillow na, idan muka yi shi ya ɗan karkace, babana da kanshi zai ce, "Wannan da ni kuka ba na yi shi sai ya fi haka kyau. Ayi kaza, ayi kaza, a warware shi a sake." Haka za mu so mu taru mu ta yi a taron mu abu ɗaya, dole abu ko zai sa za a sami yadda ake so. So idan mutum ya samu support gaskiya ina ganin ya kai ƙarshen abin da yake buƙata wurin yin business gaskiya. Most satisfying moments ina a business gaskiya yana tafiya ne hand in hand da satisfaction na customer. Idan na yi ma customer na abu ya zama very pleased, ya ji daɗi, ya kira ni ya mun review mai kyau, ya bani feedback ɗin da ya gamsar da ni. Gaskiya wannan moment ɗin yana zama the most greatest for me. Sannan gaskiya ina jin daɗi idan customer ya nuna min ya ji daɗin abin da na yi. Kaga idan aka zo wurin ɓangaren throw pillows, idan na yi maki throw pillow kika sanya a ɗakin kika ɗauki hoto kika turo mani, yana idan na kalle shi a ɗakin na ga eh ni na yi wannan da hannuna, gaskiya yana min bala'in daɗi sosai. Irin kuma masu baby set yawanci su ma za ka ga sun saka babyn a ciki, sun yi pictures, video sun turo. In ta post ina gashi gashi. So just recently kuma da na fara voice over, akwai voice over da na yi ma ƙungiyar Association of Katsina State Women Entrepreneurs Development. Da na yi gaskiya ba su ce in musu ba. Kawai ina ciki, member ce ni, sai na ji ina son na yi wani abu da zan yi contributing no matter how small. Sai na ce okay, ina zaune ma da daddare lokacin nake ba mai gidana labari nake cewa zan zo da ma akwai voice over. Sai ce sa ki aka yi? Sai na ce a'a, amma dai kawai ina so na yi. Sai ce to shi kenan, Allah ba da sa'a. Muna ta ɗan fira haka ina ta rubutuna da pencil, na ɗan haɗa 'yan kalamai na da safe kafin ma kowa ya tashi. Sai na buga voice over ɗina. Sai na yi posting, sai na kama sabgogina. Bayan na gama na zo na ƙara hawa online, sai na ga irin ni a status ina na posting gaskiya ban ma tura masu. Sai na ga ana ta akwai me kika yi kaza kaza me wannan, mutane ana ta jin daɗi, ana jin daɗi. Sai na tura ma ita founder ɗin da wannan assistant ɗinta, sai na tura musu. A inda na ga suna jin daɗi, suka ji daɗi, dan nan suka fara min transfer. Ban ce su bani ko sisi ba, sai suka fara tura min kuɗi. Irin sun ji daɗi. Na ce to gaskiya abin idan mutum kai ma mutum abu ya ji daɗin abin da kai, it is the greatest moment gaskiya.
Dole ne mutum ya riƙa jin daɗi. So satisfying moment na gaskiya, da na maka abu ka ji daɗi, ni shi kenan ka sallame ni. Gaskiya akwai funny moments da yawa a cikin sana'o'ina. Saboda na farko, idan za mu ne introducing new business, to idan na je gida zan faɗa musu ni fa na kawo wani sabon abu da nake so dai. Abin da mama take fara tambaya ta, "Kin iya?" Na ce ta yanzu ne zan fara. Sai na ce to shi ke. To funny moment ɗin shine idan aka yi abin da za a yi ɗin aka zo bai yi ba, inna lillahi, yan gidan sun sanya ni gaba. Ke dama haka kike, sai ki zo ki sa kuɗi ki kashe kuɗi ki zuba asara kaza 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 kaza. Wani lokaci abin idan na zo daga baya na yi yayi, sai a fara tunano wancan abin da na yi bai ba, sai aka nan fa kika abu mai kama da kaza, nan kika abu. Idan kuma aka zo ɓangaren thrift abayas, gaskiya na yi sannan na fara siyowa. Wanda na fara siya wurin ta tana posting abubuwan ta, sai na ce mata ina so zan siya slot. Da aka na tura kuɗi na aka raba kaya da ni. Da aka kawo kaya, lokacin miji na shi yake a min kaya idan an kawo a pack, to baya nan, sai na kira ƙanina na ce Allah ya an so min kaya a pack. Da ya kawo min na ga kaya an kawo, ina ta jin daɗi zan fara business ɗin abayas. Da na buɗe kayan na fara ganin wasu tsimmuna. Ya kamata a ce kuka zan yi a lokacin da na ga kayan, saboda irin lokacin wasu kuɗi ne aka bani gaskiya na kulle su kaf na je na siyo wannan. Da na ga irin ina ɗagawa haka wani tsimma tsimma har da ɓarka da kai, inna lillahi. Kawai sai na tasa shi gaba ina ta kallo muna dariya. Yace, "Anti, me haka?" Na ce, "To mun gina dariya me zan yi? Kuka kake?" Wallahi aka kwatanta da kayan, ina a cikin kayan nan pieces huɗu na siyar. Guda huɗu kaɗai da na goge su suka ɗan ƙara tsawo, suka ɗan ba da abin da ake so a baya kawai na sauran duka haka take da su da ɗaya ɗaya da ɗaya ɗaya. Wasu ma suna na har yanzu gaskiya. To idan na kalle su sai abin ya bani dariya, ce da haka fa na fara. Kuma kaga ya shiga cikin irin abin da ya kamata a ce ya motivating mutum. Dan da na ga wannan ban ce shi kenan ban ƙara siya ba. Kawai sai na ƙara komawa kuma still sai na ce mata amma gaskiya yanzu zan siya ina son ga abin da zan siya. A ɗaga in an buɗe kayan a ɗaga mun in zaɓi waɗanda nake so, sai ta ban ya fi tsada. Na ce to ai idan business ɗin zan yi dole zan sanya kuɗi, dama ai kuɗi ke kawo kuɗi. Sai na ce to kawai aka fara sai na zaɓa tas sannan sai ta abin da za ta yi sai in kawo kayana. To shi sa mutane gaskiya suna ɗan cewa thrift kayana thrift ne amma suna da tsada, amma kuma idan ka siya dole ne za ka zama satisfied akan abin da ka siya tabbas. Sunana Shafa'atu Aminu Lawal, wanda aka fi sani da Jamisha Throw Pillows. Sannan handles na Instagram Jamisha_Throw Pillows. Sai kuma the same time applies to TikTok.